Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alal fatihil khatim sayyidina wa nabiyina maulana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. To Shehu Nazif ya ci gaba da nasiha ga wato muridi, almajiri mai neman wato ɓullewa a wannan hanya. Da ya ce wa nafsaka qawwim bijtinabil nan ai kamar ko mun wuce ma nan ko yawa. Wa kun yaqizan wartar li nafsika kiwatan lidinika aw dunyaka aw dardi wahshati. Sai ya ce ka kasance wato idan ka biyu a farke, sannan kuma ka zaɓa wa kanka wato ƴan uwa da za ka yi wato abota da su. Ma'ana ya zamanto mutum idonsa biyu yake, ba a rufe idonsa yake ba. Duk wanda yake mu'amala da shi ya san waye shi, kuma duk abin da yake da mutane ya san wato abin da yake tafiya daga gare shi, ya san abin da yake tahowa daga wajen wani. Wanne zan karɓa, wanne ne ba zan karɓa ba, wanne zan wa mutane, wanne ne bai kamata ba musu in yi musu ba. Lidinika, wato saboda addininka, ma'ana wayanda za ka yi abotayya da su don sha'anin addini, su ne muridanka, a muridai abokanka na zawiya, ɗalibai ɗan uwanka na makaranta da makamantansu, ko wani aiki na alheri ake yi na addini. Au duniyaka, ko kuma sha'anin duniya ka, mutane ɗauka suke shi sha'anin duniya ba sai ka zaɓa wa kanka aboki ba. To za ka ga wani ba abokin cinikinka ba ne, amma kuna sabawa da shi wurin cinikayya, to zai koya maka irin tsarin cinikinsa, zai nuna maka cin riba, kuma sai ka ga ashe kasuwancin ya fi riba a nan. Ko ya nuna maka sai da wasu abubuwa haramtattu wanda ake samun kuɗi da sauri. Ai Alhaji, ina ba a dogara da cinikin wai abinci, ai duk wannan kariya ake. Ai abin da zaka samu miliyoyi yanzu da an gama sai ka shekara kana ciniki an sai da kaza, sai ya faɗi wani abu ko wata ƙwaya ko wani abu. To shi ma harkar duniya sai ka zaɓa wa kanka ƴan uwa. Auɗar da wahashati, kai ko da abokai ma na ɗeba kewa, waɗanda in kun zauna a bakin hanya ko kuma da daddare in ka zauna lokacin da kake so ka ɗan huta, to kar ka zauna da waɗanda zama da su zai ɓata ka. Wani in dai ka zauna da shi ka saba da shi, to baka ma sani ba za ka ji ka koyi zagin mutane, ko ka koma munafunci ko annamimanci, kuma sharrin zama da wancan. Akwai wanda in kai zauna da su to sai dai kuma su wayan maka da kanka, su nuna maka rayuwa. Wan maka je ka zauna da wanda shi ya yi yawon duniya ne, sai ya dinga gaya maka ai da na je Ghana ne kaza, sai ya ta sanar da kai rayuwa ta al'umma. Sai ka ji kamar kai ma ka je. Wata ran in tafiya ta kama ka, sai in ka je gari sai ka ji kamar ka taɓa zuwa. To hatta in ƴan hira za ka zauna, ka nemi ƙaruwa ƙwarai da gaske, domin rayuwa ba yanda ba ta jefa mutum. Ko ina tana, kana almajirinka sai Allah ya ɗauke ka ya kai ka kasuwa. To idan ka je ka yi lalibe, za ka samu wani yana cike da wani ilimi wanda ba ka da shi, kuma ya kamata ka sani. Sai ka ji yana baka labarin abubuwa, ko da shehunan nan namu, wani ba ma almajirinsu ba ne, zai ce ai na san su a Ghana, na san wani, na san wani, kuma ya dinga gaya maka abin da suke. Sai kai ta ƙaruwa, shi bai ƙaru ba, shi da yake baka labari. Amma kai da ke almajiri zai baka labarin abin da ya shafe ka. Wani sai ya baka labarin Shehu Ibrahim, ya baka labarin Shehu Ibrahim, kuma shi ba almajirinsa ba ne, saboda ya zauna da shi. To haka abin yake. To saboda haka wannan babi ne babba a cikin wato rayuwar muridi. To Shehu Nazifi ya yi fassara wannan wato baiti, wato yana kawo mufradat, ma'anan mufradat, saboda a karanta abin yanda yake nufi. Ka kasance ya ƙizan bi dammil qafi wa bi kasriha, ya ƙizan ko ya ƙuzan, ka kasance idan ka biyu a farke, ka abuda wa katifa. Al-yaqazanu mai diddin noman, kishiyar mai bacci. Man ya ƙiza kakaruma wa fariha, haka ya ce. Wartad kuma da yake nufi kai kardado, ma'ana ka nemawa. Min al-irtiyadi huwa dalabu. Sai ya ce li nafsika al-ammaratu bisu, Wato zuciyarka da kake so ka ɗora ta, to sai ka nema mata abokai. Fillahi, a cikin sha'anin Allah. Su waye wa'annan? Idza gafalta zakkaruka, idan ka rabkana sai su tunasar da kai. In ka rabkana sai su tunasar da kai. Ranar da mutum ya kasance baya yin ƙarya sai ya kwatanta, to abokinsa na Allah ne ce, wani ban san ka da haka ba, a gaban ka ma wani ai kasa yin ƙarya yake, ya kai kai? To sai ka ji daga ranar abin ya daɗa fita daga, to sai ɗan uwa na Allah. To wannan yana da wuya. Wani fa in yi maka wannan sai ku daina magana. Eh, waɗannan ƴan uwan in akwai su a yanzu sai su ɓoye kansu kuma. Eh, saboda abun baya yiwuwa. Wa idza zakarta a'anuka, in ko ka tuna sai su taimake ka. Su waye wayannan? Sai ka ce ai na tuna da wani aiki ko wani wurdi ko wata salatul fati da wani shehi ya bani da muka je ziyara kaza, na ce ɗauko mana ita mu gani, ɗauko mana a karkaɗe ta a duba. To ɗan uwanka na Allah ne zai hau da kai layi. Ai wannan kawai sai mu kama yau da daddare in mun zauna zawiya mu haɗa wannan adadi. To su ne mutanen Allah. Eh, wa iza taqarta wa sauka, idan kuma ka talauce ko ka buƙatu ba ka da shi, sai su taimaka maka, sai su sa hannu a aljihu, ko abun nan ba zai ishe ka ba, sai su kawo su baka, ai dai zaka ji daɗi. Wa iza sa'imta anasuka, in ko ka ƙosa da wani abu na aiki da kake yi, sai su ɗebe ma kewa. In ka wuni tilawa, ka wuni jan carbi, shi kuma in ya zo ya zauna kai da yamma, eh, sai ya maka wani zance kuma wani wanda zai ɗaure maka zuciyarka, shine anasuka. Eh, sai ya gaya maka wani abu na Qur'ani, ya ce shehuwa ne yana karanta kaza na Qur'ani, in ya ko wani laƙani in ya karanta ya ja sura kaza ya ja ismi kaza, sai ka ji ya ɗebe maka kewar wahalar da kai wuni kana yi, sai ka ce ni ma zan jarraba. Waruya, an rawaito, inna Allah azza wa jalla auha ila Musa alaihi salam. To ka gani zai kawo wato hadisi qudsi. To amma ai a Qur'ani ma kafin hadisi qudsi Allah subhanahu wataala ya ce ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wannan ayar ta yi magana akan wannan maudu'i da muminai yake, ya ce ya ku wanda kuka ba da gaskiya ku ji tsoron Allah, ku samu takawa, sannan sai ku kasance tare da sadiƙai. To su kuma sadiƙan su waye su? Su ma dai muminai ne. Eh, su ma muminai ne. In ka neme su sai Allah ya bayanin su a wani wajen kuma sai ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi wa minhum man qada nahabahu wa minhum man yanzur wa ma baddalu tabdila. Saboda suna da gaskiya, sun wa Allah Ubangiji alƙawari na kansu. Su wayannan sadiƙan muridai su ne muminai ne, amma sun hau matsayi na sadiƙanci, sun ɗara ka kai. To saboda haka kai kuma sai ka zauna da su. Akwai sirri cikin wannan, insha Allah za mu duba mu gani. Eh, Allah subhanahu wataala yayi wahayi zuwa ga Annabi Musa alaihi salam, ya ce yabni Imrana kun ya qazanan, ka kasance wato idan ka biyu a farke. Wato wannan baitin da ya kawo wato yayi iktibasi ne daga wannan hadisi. Wartad li nafsika ihwana, ka zaɓa wa kanka wato ƴan uwa, wa kulli nan wa kulli hidini, da dukkanin wato aboki, da abokin zama shine hidinu, ka zaɓa kanka. Wa sahib nan wa sahibul lahi wazuka, ko wato dukkanin wato aboki da ba zai taimake ka ba, ala nan ala masarrati ko ala masarrati fa huwa laka adu, wato wanda duk ba zai taimake ka a wurin wato abin da zan yi munna da shi ba, yake gaya Annabi Musa, duk wanda bai taimake ka ka aikata abin da ni Ubangijinka zan ce ma dalla ba, to wannan mutumin makiyinka ne. Haka Allah ya ce wa Annabi Musa. Sai ya ce sannan sai kuma ya kuma cewa wa auhallahu ila Dawuda, Allah ya yi wa Annabi Dawuda yi masa wato wahayi alaihi salam, ya ce masa ya Dawudu, ya kai Dawudu, mali araka muntabizan wahidan, ya nake ganin ka an yi watsi da kai, kai kaɗai kake rayuwa, ba ruwan kowa da kai. Ƙala, sai ce ilahi qalaitul khalqa min ajlika, ya Ubangiji, ai ni na ƙi halitta, na ƙyamaci halitta ne saboda kai. Su halitta suna mantar da ni kai ne, dan haka sai na ji bana son su, ban ma in zauna ni kaɗai, in na kewa sai in ɗeba kewa da wato da tunaninka. Faƙala, sai ya ce ya Dawudu, kun ya ƙazanan, ka kasance wato ainihin farkakke, wartar li nafsika ihwana wa kulli khidni, ka zaɓa wa kanka ƴan uwa da dukkanin abokin zama. Sai ce wa kulli khidnin la yuwafiquka alama sarrati, wato dukkanin wato ɗan uwa da ba zai dace da kai a bisa wato munnata ba, fala tusahibu, to kar ka abuce shi. To kaga shi Annabi Dauda ya faɗa wa Allah hujjarsa ta cewa ya ƙi yin aboki saboda ya kasance shi kaɗai kuma ya ɗeba kewa da Ubangiji. Amma sai Ubangiji ya ce ma a'a, ka dai yi abokin. Ka gani? Saboda wani yana nan a wurina ya wuce ka. In ka zauna kai kaɗai za ka ɗeba kewa da ni, amma maiwa shi zai sanar da kai abu nawa wanda kai baka sani. Eh. Na'am. To ya ce abokin gabanka ne. Yuqassi qalbaka wa yubaiduka minni. Zai ke kasan ma da zuciya in ka zauna da shi, zai kuma nesa taka da ni. Unzurhu. Ya zo cikin Ihya Ulumuddin, an karɓo daga shashin khairu maktasaba mar'u al-ikwanu, wato yayyan abin da mutum ya amfana da shi shine ƴan uwa, ma'ana abokai. Fa innahu ma'unatun ala hawadisiz zamani. Su fa abokai wato su taimako ne a bisa bala'i na zamani. Wa shuraka'un fis sarra'i wad dharra'i, kuma suna tarayya da mutum in farin ciki ya same shi su tare su taya shi farin ciki, in abun baƙin ciki ya same shi su tashi su taya shi, in na taimako ne su taimaka masa. Wa an akar, an karɓo ga wani da yake cewa ar-rajulu bila akhin kashimalin bila yamin. Duk wato mutumin da bai da ɗan uwa ko kuma bai da aboki, amma hannun dama ne da bai da hannun hagu ne da babu hannun dama. Wato mutum ba zai gane cewa wannan hannun na dama da hannun na hagun nan raba musu ƙarfi aka yi ba, sai ya rasa ɗaya. Za a ga aikin da hannun daman ma yake yi ya kasa yi saboda ba na hagu, ko kuma na hagun ya kasa yi aiki saboda ba na daman. Sai ya ce wa rahimallahu man qala, Allah ya ji kan wanda ya ce wamal mar'u illa bi ihwanihi kama yafidul kafu bil mu'sami, wato kama yaqbibul kafu bil mu'sami. Wato mutum fa ba komai ba ne shi in ba shi da ƴan uwa, kamar yanda kasancewa wato da hannu da tafin hannu ake kama wato dantse. Za a kama dantse sai da tafin hannu. Sai ya ce wala khaira fil kaffi maqdu'atun wala khaira fis sa'ilil ajzami. Babu kuma alheri ga tafin da shi kuma yake an yanke, babu kuma amfani ga shi maƙyangyamar hannun da babu kuma tafin. Ko an yanke masa wato ɗan yatsunsa ba zai yi ba. Wato hannu, tafi da kuma wato nan. In za a kama da nan da tafin hannu za a kama, in ba tafin hannun ba za a kama. Shi kuma tafin hannun in babu nan ma ba zai aiki ba. To shine abin da ya faɗa. Wa man qala, da wanda ya ce a haka a haka illam inna man la aha lahu kasa'in ila hijabi ghairi silahi wa inna ibn ammil mar'i fa alam janahu wa laysa bi dairil baziduna jinahi. Sai ya ce shi mutum ina kiranka kai riko da ɗan uwanka, kai riko da ɗan uwanka fa. Wanda ba shi da ɗan uwa kamar wanda ya tafi da gudu ne zai je wurin yaƙi amma ba makami a hannunsa. Ga abokan gaba can da makami, shi kuma zai je wurin su. Sai ya ce to shi ɗan ammin mutum, ma'ana wanda kuke ɗan mazazar da shi, ka sani cewa fa shi wannan mutumin wato fuka-fukinka ne, ma'ana shi muridi ɗan uwanka, Kamar fuka-fukinka ne. Akwai sirri mai yawa cikin wannan maganganun. Walaysa bi dairil bazi dunal janahi. Amma wato shi fa mutum ba zai zamanto shi tsuntsu na bidaren nan ko gaggafan tsuntsu bai fa zama gaggafan nan ba bayan ya rasa fuka-fuki. Da zarar an ce ga mikiya amma an cire fuka-fukinta, to ba mikiya ba ce. Shine abin da yake nufi. To shine abin da ya faɗa. To shi sirrin da yake cikin wannan, Maulan mu Shehul Islam Shehu Ibrahim yana cewa wal mar'u fi dini qarinihi al-hamim in salihan fa salihun wa in bahim. Haka ya faɗa a Ruhul Adab. Shi ɗan adam yana cikin ɗabi'un abokinsa ne. In dai kaga abokin mutum salihi, to shi ma salihi. In kaga abokin mutum dabba ne, to shi ma irinsa ne. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa. Saboda haka shi amuri Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya hijira zuwa Madina, farkon abin da ya fara a Madina, aikin farko shine haɗa ‘yan uwanta tsakanin muhajiruna da ansar. Ya haɗa sahabbai kuma gaba ɗaya afatan abota, kai wani ɗan uwan wani, kai kuma wani, kai ma ɗan uwan wani. Ya dinga yin haka saboda akwai sirri da yake ɓoye a cikin sha'ani na Allah wanda ta nan yake tafiya. Ta nan wato yake tafiya. Wani shehin ya fi damuwa ka saba da almajiransa salihai sai ya farin ciki. Ya san in dan da shi ne ko takama da shi ne ba za ka zama komai ba. Haka abin yake. Mafi yawanci waɗanda suka amfana a Kaula sun amfana da Sayyidi Ali Sisa ne, ba da shehu kai tsaye ba, ba za su iya ba. Kafin su zo an gama amfana da shehi. Idan shehin za ka amfana da shi kuma shi zai nuna ma yadda za ka amfana da shi. Shi ne sirrin da yake cikin abu. Don haka shi Allah subhanahu wata'ala ba harkarsa ba kamar ta zahiri ba ce. Wato shi yaƙi na muridi shine muhabbarsa. Shi kuma yaƙin ba a iya shi sai ka haɗu da wanda ya san yaƙin yana yi. To shi kuma shehi babu wannan a tare da shi. Shi shehi ba wannan zancen tsakaninsa da muridi, a halarar da yake ba a nan muridin yake ba. Saboda haka muridi ɗan uwanka shine mai nuna maka hanya. Shi yasa aka samu a tarihi a Kaula aka ce shehu da daddare yana fitowa ya je zawiya can dare in yayi nisa saboda ya kama muridai wayanda suna da aure amma a zawiya suke kwana. A zawiya suke kwana amma suna da aure. Matan su sai su kai wa shehu ƙara, wane bai kwana a gida kwana da kwana. Ina yake zuwa? Ya ce ai a zawiya yake kwana. Ce to ku ƙyale, sai dare yayi sai ya tashi. Can an saki jiki sai ya shiga ta ƙofar baya, sai su gan shi a kansu. To duk wanda yake da aure a sannan za a kama shi. Kowanne a sa shi a gaba sai an kai shi gidansa a ce kar ku sake zuwa ku zauna da daddare, an hana ku. To sun fi jin daɗin zama a zawiyar fiye da zama a cikin iyali. Wani yanda yake jin daɗi in yana kallon fuskar muridin shehu ɗan uwansa, ya fi jin daɗi fiye da yana kallon fuskar matarsa. To haga hali ne na muhabba wannan. Mutum ne da ya cafa ya amfana, haske ne. To saboda haka shi da kansa shehu zai ce ka saba da wani. Haka ake, haka shehu ne na Allah suke. Su ba ruwan su ce wai sai almajiri ya zo ya zauna ya za, a'a, sai su ce ga wani can ka tafi wurinsa ka zauna da shi ka saba da shi. Haka su je wa Atiku suke wa almajiransu, kai je ka wajen Shehu Balarabe, kai je ka wajen Shehu Abu Fati, haka suke. Ba wai su ka zo ka zauna ka sa su a gaba ba. Ba abin da zaka gane in kai wannan da muridi. Saboda haka shi Allah a harkarsa in an ba da sata amsa yana so, ba kamar jarrabawa ce ta. Saboda in an baka sata amsa ba ita ce amsar ba, kai za ka yi aiki. Ba kamar sata amsa ce ta zahiri da an gaya ma ka rubuta ka ci ba. A'a, za a gaya ma yanda abin yake, kai kuma da himmarka da gaskiyarka da gaskiyar nufinka da ƙasarin abin da kake sai ka zabura, sai ka yi aiki, sai ga mutum ya amfana. Saboda haka da yawa a zawiyoyinmu in dai ka duba ka ga mutum ya amfana, to bayan da za ka yi ka raba shi amfanin nan nasa, in ka matse shi zai gaya maka wane ne ya taimake ni, zai gaya maka abokinsa. Kuma in dai mutum ya lalace, kar ka raba ɗaya biyu a cikin zawiya, muridi ne ɗan uwansa ya lalata shi. Wannan haka abu shi yasa suke faɗakarwa, Yawan faɗakarwa akan wannan. A cikin wannan akwai sirri mai tsayi. Ya zo cikin Jami'in Sagir, ya ce ma hadasa rajulin yakha'an fillahi ta'ala illa hadasa Allahu lahu darajatan fil jannati. Ya ce wani mutum bai taɓa samar da ƴan uwanta a cikin sha'anin Allah ba, sai Allah shi kuma ya samar mar da wata fada a cikin aljanna, ya gina masa. Waliza hukiya anna li ba'd ahli Allah ta'ala 366 akhan fillahi. An samu wani bawan Allah sali, ƴan uwansa na Allah su 366. Kowace rana zai je abuci ɗaya, kafin ya gama abotar su duka shekara ta zagayo, saboda kwaɗayinsa. To kowanne da akwai abin da zai gaya masa, kuma yana da buƙata. To ka gani, saboda haka sai gashi ya kawo, sai ya ce yamkusu inda kullu wahidin, yana zama a wajen kowane ɗaya yauman, wuni ɗaya, adada ayyamin sanati, adadin wato kwanakin shekara. Wa inna li ba'dihim 30 akan yazuru kulli yawmin, wato kowannen su kuma wato yana da ƴan, akwai wanda kuma shi an samu yana da ƴan uwa guda 30, kowane yaushe yana ziyartar ƙwaya ɗaya. A wata ɗaya yana ziyartar mutum 30. Kowanne ɗan uwansa ne na Allah ya je ya zauna a wurinsa. Ma'ana in ya je abin da zai ya gama, ya ce yau wajen wani zani, sai ya je can ya zauna. Sai su hirar su ta Allah. Aboki na Allah, ɗan uwa na Allah fa yana da amfani ƙwarai da gaske. Wannan magana ce. In dai ka ga himma a jikin muridi, su suka ɗora masa ita. Muridai ƴan hakan nan ne wanda za ka ga himmarsu daga shehunsu suka ɗauke ta. Ƴan hakan nan da suke ba su da yawa. Ko sahabbai za a ga wasu suna ta'alluki da wasu, wasu suna ta'alluki da wasu, wasu suna ta'alluki, kamar Abdullahi bin Abbas yana ta'alluki da Sayyidina Ali, ba abin da yake tuna kamar Sayyidina Ali. Ka gani? Kuma da haka aka samar da ɗariƙun, saboda jin waɗannan abubuwa a zuciya shine ruhi na imani, shine abin da ake ta ƙoƙari a bicewa mutane shi yanzu. Ruhi na imani, waɗannan maganganu fa da ake yi akan Annabi sallallahu alaihi wasallama a media da waye, mutane su riƙe imaninsu, a kansa musulunci yake kafe. Idan wannan abu ya tabbata, musulunci ya ƙare. Wannan abin da ake a YouTube a cewa an taɓa martaba Annabi an kaza, wannan a kansa ruhin musulunci yake, kuma a kansa sahabbai suke ɗamfaruwa da junansu. Wannan ya riƙa daga wannan, wannan ya riƙa daga wannan. Mutum ya je ya koma ya karanta tarihi sosai na tabi'ai da sigarus sahaba, ya ga yadda suka yi a cikin kibarus sahaba, sai ka ji waswasi a ranka, anya ko waɗannan ba sa ganin waɗannan sahabban sun fi annabi? Kamar yadda ake cewa wai muna cewa shehunan mu sun, muna ɗaukar shehunan mu sun fi annabi. Sai ka ji wannan a ranka, anya wani bai jin sahabi wani ya fi annabi? Saboda duk abin da zai yi akan wannan sahabin zai, ba za ka ji ma yayin zancen annabi. Saboda me? Yana ganin halara annabi ma ba abu ne da ya isa ya magana a cikinsa. Yawan faɗar Shehu da yawan yaban Shehu ba nunawa yake yi an fi son Shehu da annabi ba, a'a, an samu son annabi ne daga Shehu, shi ne ake yabansa. Idan ina aiki a Dangote kamar ni ɗin nan, ina da ubangida a Dangote, yana kyautata mun, in na fito sai ba albashi na ba, sai in samu 50,000, 100,000 a ƙarƙashin sa. Da Allah kafin in faɗi Dangote in yabe shi sau ɗaya, sau nawa zan yabi wannan mai gidan nawa? Sai a ce na ce ya fi Dangote. Kamar haka ne muridai da shehunan, daɗin san annabi suka samu a wurin shehunan. Ba su san haka san annabin yake ba sai a wurin shehunan. Saboda haka sai suke faɗar shehunan, har ake ɗauka wai ba sa ɗauka annabi da muhimmanci. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Su suna ɗauka halara annabi su bar shehunan, kamar da Shehu Ibrahim ya yabi annabi a diwani. To shi ya isa ma ya yabi annabi. Mu mai muka sani na annabi da za mu iya yabansa? Ka gani? To shine haka abubuwan suke tafiya. Sai ya ce fa yanbaghi lil insani an yastakthira min al ikhwani allazina yu'inuna, wato Ya kamata ga mutum ya yawaita ƴan uwa waɗanda za su taimaki, yu'inunahu ala addini, waɗanda za su taimake shi a bisa wato sha'anin addini. Ya zo cikin wato ainihin Jami'u Sagir ɗin nan ya ce idza akhaita rajulan fas'alhu an ismihi wasmi abihi. Idan kai ɗan uwanta da mutum, ka tambaye shi sunansa, ka tambaye shi sunan mahaifinsa. To ban sani ba, ban karanta sharhin hadisin ba, amma ni abin na ɗarsa a raina shi wannan akwai sirri da yake cikin wannan ma'ana, kar ka aboci wanda bai da asali. Yau kawai shine ya sunanka, waye ko mahaifinka misali. To in ya gaya ma ya cika mutum ke, in ko bai gaya maka ba to ba mutum ba ne, tunda bai da tushe ba zai iya sada ka da alheri ba dan bai sadu ba. To shine sai ya faɗi wannan. To sannan sai ya ce kuma sai me zaka tambaye shi? Fa in kana ga'iban hafiztahu wa in kana maridan uttahu. In baya nan sai ka kiyaye man mutuncinsa a bayan idansa, kar ka taba shi. Ko wasu ne suka taba shi ka ce ku ji tsoron Allah, ya za ku dinga faɗar magana akan mutum wanda baya nan? Wa in kana maridan urtahu, idan kuma ba shi da lafiya to ka je ka gaishe shi. Wa in mata shahidtahu, in ya mutu ka halarci jana'izarsa. Intaha. Sai ya ce wa anis Sauri radiyallahu anhu, an karɓo ga Sufyan Sauri, wannan babban wato tabi'u tabi'i ne, tunda ma dan wato ajin su Imam Abu Hanifa ne haka da su abin nan shi to, ko kuma a ce tabi'i ne ban kuma abin nan ba, amma dai almajirin Hassan al-Basri ne, shine magana. Tabi'i, babban tabi'i na Hassan al-Basri shine wato ainihin malaminsa, kuma su ne waɗanda suka fara tattara sanin hadisai a wuri ɗaya. Shi Sufyan Sauri a zamaninsa ana cewa ya fi kowa haddace hadisai da yawa, tunda kafin su Ahmad bin Hanbali ne, amma kuma lokacin su ɗaya da su Imamu Malik. To abin da ya danne ba a ga abubuwansu na ilimi haka a zahiri ba kamar irin su a abin tasawuf ne masa yawa. Shi Sufyan Sauri kamar Zunnunul Misri ne. Shi Zunnunul Misri ma ci aka yi ɗebo littattafansa ya ƙoƙona, wanda kuma a zamaninsa ya fi ƙarfin kowa shi ma a ilimin hadisi. Kuma ya ce ya daina ma harkar ruwaya hadisin, aka ce saboda me? Ce saboda an daina yi dan Allah, mu kuma mun bari, haka ya faɗa. Ka gani? Sai ya ce shi Sufyan Sauri ya ce idza aratta an tu'akhi rajulan, idan kana so ka yi abotaka ko ƴan uwanta da abu, abin da yasa ake amfani da kalmar uhuwa a nan sufaye, wato ita uhuwa ta fi abota ƙarfi. Ma'ana an ɗauki abota an mai da ita ƴan uwanta ne, domin a haƙiƙatan abota don Allah ita take yin aikin ƴan uwanta. Kuma sahabbai ne kawai suka hau wannan darajar wanda har ta kai in mutum ya mutu bai da magaji, wannan wanda annabi ya haɗa su ƴan uwanta ya ce ai kai ne ɗan uwansa da annabi ya haɗa ku, kai ne asibi, sai ka zo kai asibci. Ba wanda yake wa mutum aikin ɗan uwa na gaske sai ɗan uwansa na Allah. Ɗan uwa wannan na zumunci ne kawai. Allah subhanahu wata'ala zai amfani da ɗan uwanka na zumunci wani lokacin ya ma imtihani, in kai haƙuri sai ya ɗaga darajarka. To kaga ko ai masoyinka ne shi ma. Ka bashi sai ya zage ka, ya ce ɗan uwana ne ni baya min komai, kuma bayan ka bashi gobe kuma ka ji ya faɗa ka sake bashi, sai Allah ya ɗaga darajarka. Kaga ai shi matattakalar ka ce ta hawa, shi ma masoyinka ne. Amma wannan ɗan uwa na Allah baya zagin mutum. Sai ya ce to in za ka yi ɗan uwanta da mutum, to sai ya ce fa'agdibhu, to nan sai ya ce to ka fusanta shi, ka fusata shi. Kafin kai abota da mutum shi ya ma baka matakai, ce ka je ka fusata shi. In ka ga bai fushi ba, to ka taka mataki na farko. Sai ya ce summa dussa man yas'alhu anka, sai ka tura masa wato ainihin security, ka ce man je ka wurin wani ka yi zance na a wurinsa, ka ji me zai ce. In ji Sufyan Sauri. Sai ya ce wa an asrarika, da asiranka. Fa in qala khairan, ya ce a wannan ai mutumin kirki, Sai ya ce to in ya faɗi alkhairi auka ta masirran, ko ya ɓoye sirrin ka ya ƙi faɗa, to wannan fashabu ce ka abuce shi. Eh, ka gani? To kaga ashe kishiyar haka kar ka abuce shi. In ya fara zagin ka yana ce ai bai da kirki, ni ma ina haƙurin zama da shi ne kawai, kai ce na wulaƙanta shi, amma ai kaza kaza, to kawai sai ka rabu da shi, kar ma ka zauna ne. Qala ba'dul hukama, shashin masu hikima suka ce, eh, sai ya ce la tashab man la ya atabiru indaka arba'in, kar ka aboci wanda baya izina abu huɗu a wurinka. Inda gazabihi, wato la tashab man ya tagayyar inda arba'in, kar ka aboci wanda in abu huɗu sun faru baya canza, wato ainihin yake canzawa. In abu huɗu tsakaninka da shi ya faru yana canza, ya ce kar ka zama abokinsa. Sai ya ce me? Inda gazabihi, lokacin da ya fusata tsakanin kai da shi, sai ya fusata a cikin yana cikin fushi, sai ka zo sai maka aikin fushi, to ba abokinka ba ne. Waridahu, da yaddarsa, kuma sannan sanda yake munna in ya zo sai maka aikin munna, ba abokinka ba ne. Shi abokinka na Allah in ya fusata wani ya sa shi aikin fushi, sai Allah ya taimaka sai ga ka zo wurin, sai a ga ya sauka. To shine dan uwanka na Allah. Ballantana kuma ka kutsa cikin sha'aninsa. Ka gani? To yana cikin fushi sai kai ma abin da ka saba yi mar, sai yayi maka aikin fushin, ba abokinka ba ne. Eh, waridahu, da lokacin da baya fushi, wa inda dama'ihi, da wa kuma lokacin wato ainihin kwaɗayinsa, wa hawahu, da kuma wato ainihin wato san ransa. Eh, lokacin da yake cikin wato kwaɗayi da kuma wato lokacin da yake wa cikin san ransa. In ya canza a cikin waɗannan halayen, sanda yake da buƙatar abu ya zo wurinka, ko kuma sanda kai kake da buƙata ka zo wurinsa, sai kaga ya ɓata rai, ba abokinka ba. Shi kuma sanda yake da buƙata ya zo ma sai maka fara'a. Ko kuma sanda ya samu kuɗi, duk sanda ya samu kuɗi ɓata rai yake. Ya ce ai ni na gane wani in dai na ga yana cin magani kuɗi ne da shi. Ba a kai ya saki fuska a ɗan kaɗan kama buƙata. Ko kuma sanda duk kaga yana ta fara'a bai da komai. To kaga wannan ma ba abokinka ba. To shine abin da ya faɗa. Bal yanbaghi an yakuna saduqul uhuwati, ya kamata ya kasance saduqal uhuwati, mai gaskiyar wato ƴan uwanta, sabitan ala ihtilafil ahwalihi, wato mai tabbata duk yanda halinsa ya canja, to kai dai ba zai canja maka ba. Eh, ba zai canza maka ba. Wa rahimallahu man qala, Allah iji kan wanda ya faɗa ice wa taral karima idza tasarrama wasluhu ya hafal qabiha wa yazharu al ihsana, wa taral la'ima idza taqadda wasluhu yufil jamila wa yazharu al buhtana. Ice zaka ga wato mutumin kirki shine alkarimu, idza tasarrama wasluhu, idan wato igiyarsa ta sada zumunci ta yanke, to sai ce yuhfil qabiha, sai ya koya mummuna. Ma'ana idan ka watsar da shi ma ba zai faɗi mummunan abinka ba, sai ya bayyana wato kyakkyawan abu. Shi zai fare maka uzuri, ai tunda na ga wani bana haɗuwa da shi, to wani abu ne babba ya faru. Sai ya ce amma alla'ima wanda yake la'anan ne, wato idan wato ka sadar da zumuncinsa, to sai ya ɓoye kyakkyawan sha'aninka ya bayyana mummunan sha'aninka. To a taƙaice dai wannan abubuwa na ƴan uwanta a cikin sha'ani na wato zawiya da muridai babban sha'ani ne kuma babban babi wanda ya kamata mu yi la'akari da shi, kada mu yi sauƙi da shi. Samun muridi sadiki da abota da shi ya fi yawan wurdi, ya fi yawan ibada. Muridi sadiki zai iya koya maka muhabba, koya sosai, mu koya maka ita a aikace, wadda in ka yi riyala ko ka yi halwa ba lallai ka same ta ba. Wannan shine sirrin da yake ciki, kuma shine abin da wato shehunai suke nema, kamar yadda aka faɗa a Jawahirul Ma'ani, al-mahabbatu Mahabban nan ita ce aban nema. Ko a ƙaɗabu ne suka taru a nan, sai aka ce ƙuɗubi wane ya fi ƙuɗubi wane daraja, to ba da wani ba makami ne na gado ko kujera, kawai mahabbarsa ce a cikin ma'aiki ta ɗara ta wancan. A gawasu na zamani ma wani a gawasu dai makamai ne na gausi, wannan yayi ya mutu, wani in ka tara su kiyama wani sai ya bi bayan wani, saboda halinsa akan gausiyarsa da muhabbarsa ta wuce. Yanzu kamar ka ce Shehu Ibrahim, ka ɗauki a gawasun da suke tsakaninsa da Shehu Tijjani, ba lallai ka iya ƙirga su ba, wani ma baka san shi ba yayi gausiyar, ka gani? Amma da kansa ya faɗa, in ban da Shehu Tijjani babu wanda zan ɗaga wa ƙafa, wa kullum lazi tahta Tijjani bi qabdati. Duk har ƙuduban ma da suke na Tijjaniya da agawasu da suke riƙe irin kujera ta suna tafin hannu ya dame da san annabi. Ya faɗa ce ni da san annabi na ɗara wanda din na ɗara, ban ɗara wani da komai ba da waɗannan abubuwan. In ma kowa ya fi ni ta ko ina, to ni ta wannan san annabi na ɗara kwato. Shi muridi sadiki yana taimakon ɗan uwansa muridi sadiki a cikin irin waɗannan abubuwa, kuma ya ɗora shi akan hatta himma ta auradu, sai ana nusashe da juna. In shehi ya ce kai himma ta salati ga annabi, to in ka je ka aboci wanda yake yana adadi da yawa, ka zauna kusa da shi, zai ce kar ka ce za ka yi adadin da nake, fara yin kaza, ni ma kaza na fara yi. Kana yi kana ɗora kana, sai ga wata ran kun zo kuna jera. Kai wata ran aka, wato in kai sa'a za a samu, wato ainihin kamar a ce kare ne yawan farautar kura. Ashe shi wannan ɗin da ya zo ya zauna ka dinga shiryar da shi ɗin ma gaba da kai yake, zai riski abin da baka riska ba. Ana samu ai. Eh, ana samu, zaka samu ƙudubi babba a gidan shehi wanda shi ne babban muridinsa, amma zai gaya maka ya ce da wane da wane a gidan nan su suka koya min wato wurdi, suka koya min tsayuwa da kwana a tsaye da zaman wurdi. Zai gaya maka. To kaga ai ya amfana. Saboda haka karkace in ka zauna ka bi wani ko ka zauna a ƙarƙashin wani, ai kamar ka fifita shi akan ko zai fi ka ne. A'a, to ma ai dama ai kai muridi ma ba za ka zama muridi ba sai kana jin kowa ya fi ka. Wannan ka'ida ce. Eh, kuma ba lalle ne wanda ka zauna ka bi shi ya fi ka ba. Eh, akwai muridan da bayan mutuwar shehunnansu suka yi wurasar shehunansu kuma suka wuce muƙamin shehunan nasu. Akwai su duk gashi nan in an karanta a tarihe-tarihen ƙudumai zaka gani. Zaka gani kamar Rabi'atul Adawiyya da shehinta da ya shiryar da ita, wanda shi ya je ya hana ta abubuwa na rayuwa na gari, ya dawo da ita kan hanya ya kuma jefa ta a hanyar Allah. Amma ta ninka shi ya fi so 1000 a kudubaniya ita kuma ba daga baya. To a ina mutane suka samu ca ni ba zan buwana ba? Duk fa sharrin wannan abun na wai ai kar a ce an fika ne. Ko Shehu Tijjani yana da shehunnai suna ina? Shi ne Khatimul Awliya, amma yana da shehunnai kafin gashi nan mun karanta asirarsa. To in ya ce a ba zai bi kowa ba saboda kar a ce wani ya fi shi, wani gaba yake da shi. To kuma ai gashi kuma shine gaba da kowane waliyi. To kuma kai kana batijani kuma ka ce wai ba za ka sunkuya wa wani ba, ko kuma muridai ƴan uwanka ba za ka yi muridi ɗan uwanka ladabi ba. Me ya jawo wannan? Kaga nafsu ce ta shaida cewa babu, ba a amfana ɗariƙan ma dai kawai ana wazifa ne, ana riƙe carbi, amma ba ɗariƙar ake ba. Tawalu da adabu su ne ɗariƙa. Ba maganar annabi ake ba, ina nanata mu. Muridi ɗan uwanka ba yadda za a yi ka shiga cikin alfarmarsa kana mutumin kirki ba zai yi ba. Balle annabi. Balle annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutane salafu da suka gabata, wani ya ɗaga murya ya kira sunan wani, sunan annabi ne da shi, ya zage shi. Sai da aka yi min bulala aka ɗaure shi. Ba fallance mu fa yanzu fa musun da ake fa akan fa shi annabin na gaskiya ake. Ana cewa an taɓa darajarsa. Wani ya kira a kasuwa sunan annabi ne da shi, ya zage shi. Aka yi sa'a hukuma ta ji shi, wanda yake akwai kunne na hukuma, ya ce a kamo shi. Ya ce a yi masa bulala kuma a je a ɗaure shi. Aka ce ai ga wani, ce mu ba ruwanmu nan.
Ashe suna tsane da wannan za ta zo. Tufkar suke wa hanci. Wai fa mu nan fa musu ake. Ba wanda yake kokwanto ba shi wannan na Madinan a kansa ake wannan rigima. Babu mai kokwanto haka. Ko da aiwa mutum ta'aziri a ce to shikenan ba haka ake nufi ba. Waye ya gaya maka harshen ka ya irin wannan kalaman a kusa da sunansa? Waye ya baka damar ka? Wannan ya isa ya sa ko da a ce a zuciyarsa fes yana ganin girma annabi, bai nufin wani, ni ba na tunanin ma wani mai tsalla zai wulaƙanta annabi. To amma za a yi wa mutum ta'aziri akan kawai da sanda ike magana sunan annabi kuma ya kawo wani abu wanda ba daidai ike da annabi ba. Mutum yana maganar turare ba zai yi ya maganar kashi ba. To sai a ce me ya haɗa waɗannan abubuwan biyu a harshenka a lokaci ɗaya? Ka kawo maganar tinkiya, ka kawo maganar kare, ka kawo kuma ga annabi duk a lokaci ɗaya. Ya kamata mutum ya shiga gidan yari akan wannan. Duk da ni da kaina ba zargi ma nake wai ya wulaƙanta ko yana nufin ya wulaƙanta annabi. Wannan wanda ya wannan ai shi ba musulmi ba ne, ko ba gaskiya ba. Amma a matsayin musulmi sai a ce to gobe kar ka ƙara zancen sunan annabi ka kawo maganar tinkiya ko rago ko kare ko kaza. Amma duk da haka zaka shiga gidan yari kan wannan abin da kai, saboda ka haɗa sunansa a harshenka a lokaci ɗaya, ba lokutan mabambanta ba. Allah ka sa mu dace. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Malam, ayi addu'a.